Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkamu da kasancewa da ku a wani sabon bidiyo kamar yadda muka saba. So a wannan bidiyon zan yi bayani ne akan AFSN ko ka ce AFSN. So mutane da yawa mun yi akan su yi rajista sun ƙi to, amma wannan platform ne mai matuƙar muhimmanci wanda a yanzu haka sun kusa wato listing wannan token nasu mai suna EFX. So na farko zan sa mana link ɗin a description wannan bidiyo, wanda shi za mu danna za mu je mai rajista. So amma lambar da za mu yi rajista da ita, idan son samu ne a ce da ita muke yin WhatsApp, saboda abin zai fi sauƙi, saboda cikin ɗaya za a yi biyu, ko su kira ka su faɗa ma code ɗin, ko kuma dai su kira su tura ma code ɗin ta wato ainihin OTP ta wato ainihin WhatsApp kenan. So kamar yadda muka suka sanarwa kan cewa a yanzun haka, so bara in dai nuna muku account ɗina a farko tukunna. So daga nan sai mu zo mu ci gaba da shi kansa wannan bidiyo ɗin. So akwai sanarwar da suka yi kan cewa duk sabon rajista akwai kyauta ta 12 USDT ne, ina tunanin 12 ne, amma let me open my account mu gani, ko in ce log into my account. So idan muka shigo, bara in zo ga account ɗina kamar haka. So zan zo na yi login ne kamar yadda muke gani. Idan muka zo zan yi login, a nan zan nemo Najeriya kamar haka. Duk login idan za ka yi sai ka nemo Najeriya. Sannan sai ka sa sauran details ɗin. Sannan ka jira wannan abar ta buɗe, sai ka danna kai click a kanta. Idan ta good, sai ka danna login. So idan muka shigo, ga yanda account ɗina yake nan, bara na yi checking. Kamar yadda na faɗa, kullum ake zuwa a yi checking a nan wajen. Kun gan su nan? So zo wai zan tabbatar muku kuɗaɗen da ake ɗan samu ne a ciki kafin su zo su yi listing. So idan muka zo, zan koma baya kamar haka. So wannan shine account ɗina kamar yadda kuke gani. A yanzun haka ina da wannan FCent ɗin guda 14 wanda suka kai daidai da me zan ce 44.03 USDT. So a nan kuma ina da USDT guda ɗaya. Sannan gems ɗina a yanzu ina da 2,020 da 200. So yanda za ka na yi shine duk shiga idan ka yi, ka zo ka shiga nan wajen kamar haka. Sai ka yi flash swap nasa zuwa kan wancan abunan ɗin EFCent ɗin, sai ka danna confirm. So bayan ka rajista shine fa zan nuna muku yanda ake ɗin. Wannan bayan ka rajista ne. Wai in nuna muku account ɗina ne domin ku tabbatar. So idan muka zo muka duba sanarwar da suka yi a yanzun haka, kun ga abin da suke faɗa. Yanzu sun sa version 0 3.0 version ne. Sannan za su yi airdrop na wannan bonk ɗin da kuke gani. Sannan kuma kamar yadda suka gani a nan, duk sabon user za su ba shi $12 ne na wannan abu nan ɗin. So bara mu je mu rajista tare da ku. So idan muka zo a nan wajen, za ka sa number da kake yin WhatsApp ne. Bayan ka sa number da kake yin WhatsApp, amma a nan za ka zo ka taɓa nan, sai ka nemo ƙasarka, ko a wace ƙasa kake ka je ka nemo ƙasar. So sai mu zo mu sa, kar ka sa zeron farko. So bayan ka sa, sai ka danna wajen da aka ce send verification ɗin nan. So idan muka danna a nan wajen, za mu jira shi kamar yadda muke gani, sai wannan captcha ɗin ta fito mun yi solving nata. So gashi nan yana yi kamar yadda muke gani. Sai mu danna kamar haka. So yanzu haka ɗayan biyu ne. Ko dai su kira mu ko kuma su tura mana. Ok, sorry. Na sa number ba daidai ba saboda a ƙa'ida da number ta ya kamata na yi amfani. So bayan sun kira ka ko kuma sun tura maka code ɗin ta WhatsApp, sai ka zo ka sa password ɗinka kamar haka. So za ka sa password ɗinka kamar yadda muke gani. So amma kun ga yanzu verification code ɗina sun ce ba daidai ba ne. So don haka zan sake request ɗin. So amma dai yanda ake yi ɗin shine ka tabbatar ka sa number ka, sai ka sa idan suka turo ma OTP ɗin, sai ka zo ka sa password ɗinka, sai kuma ka zo ka danna register. So gashi nan na sa code ɗina kamar haka. So bara mu jira ya buɗe mana. So already mun riga mun yi register. So yanzu abin da za mu yi shine sai mu zo mu yi login da wannan bayanan namu. So kun ga sabon account muka buɗe tare da ku kenan. A nan zan sa number kamar haka. So ga number nan. So kun ga ga number nan, bara na sa password ɗina. So bayan ka sa password ɗinka, ka sa number ka, sai ka danna wannan yar box ɗin ta captcha ɗin nan kamar haka. Idan ta good kamar yadda muke gani, sai mu danna login.
So wannan sabon account kenan muka buɗe tare da ku. So bara mu ga abin da yake cikin account ɗin. Shin da gaske ne suna bada wannan 5 a 12 USDT ɗin? Sai mu zo mu danna kamar haka. Sai mu danna sign in. So bayan mun danna sign in, sai mu ƙara danna nan wajen. Sai mu koma kan support account. Sai mu zo mu danna back ɗin nan. So kun ga $6 suke bayarwa. $6 suke bayarwa, ba $12 ba. So sun rage kenan. Amma da dala 12n suke bayarwa. Amma yanzu $6 za su baka. Sannan za su baka shi wannan EFCent ɗin guda biyu, sai kuma wannan token ɗin naka na gems guda 2,200 kenan. Sai ka zo ka dinga yin swapping nasu kamar haka. Sai ka taɓa kan wannan gem ɗin. Sai mu zo mu danna flash swap a nan wajen. So bayan mun danna flash swap, sai mu zo mu danna maximum. So sai mu danna confirm. So kullum duk bayan 24 hours ake zuwa a claiming. So an gane ba? So wannan shine yanda za ku yi. So idan muka koma baya kamar haka, za mu ga muna da $6.3. So wannan shine. So a yanzu haka sun ce suna dab da yin listing na wannan EFCent ɗin, wanda a yanda suke nunawa dai zai iya zuwa a price mai kyau. Saboda idan muka duba, sun yi listing na wani token ɗinsu guda ɗaya, PHY, wanda a yanzu haka yana around 1 point something USDT ne. So wannan shine. Mu kasance da ku a wani bidiyon. Idan akwai tambaya, a rubuta a comment section. Zan sa mana link ɗin a description na wannan bidiyo. Kowa sai ya je ya register.